Barkanmu da sake saduwa. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo na yi shi ne saboda zan tattauna akan free mining application da kuma some paid mining application, ma'ana application da ake mining ɗin free cryptocurrency da su, da kuma waɗanda ake ɗan biyan wani ɗan amount kuma ya zama kamar wani investment da ake yi na wani lokaci, ko kuma mutum yana da buƙata ya renewing. To a yau ina so zan tattauna a kamar mining platform ƙwaya huɗu, saboda ya kasance an ɗan taƙaita bidiyo ɗin. Kuma da farko dai shawara ta shine a je a yi research, wanda research yana da matuƙar amfani, saboda wannan duk ba shawara ce ta financial advice ba da kamar yadda suke faɗa, just dai an yi shi for educational purposes. To ba tare da ɓata lokaci ba, da farko zan ɗauke mu mu fara reviewing ɗin ɗaya daga cikin applications ɗin ko kuma platforms ɗin da ake. To kamar yadda kuke gani, akwai wani platform da ake cewa da shi Easy BTC Mining, wanda platform ne yake leasing ɗin wa mutane ko kuma yake ara wa mutane mining resources. Kamar yadda kuka sani, mining hanya ce da ake yin validating transaction akan blockchain, more especially BTC da suke kan proof of work. So akwai matuƙar wahala wajen mutane su iya maintaining na'urorin da za su ringa yi musu mining kuma su ringa samun revenue. So sai suka ga ya kamata mu shawara, mu collaborating da juna, ko kuma mu haɗa kanmu mu dunƙule guri guda, mu samar da wani platform wanda duk mai sha'awar ya shigo ya mining, za mu karɓi wasu 'yan canji a hannun shi 'yan kaɗan, shi kuma ya ringa samun share na revenue, kamar yadda masu proof of stake suke yi. Kai locking ɗin amount a cikin wallet ɗinka a cikin wannan staking pool da ake yi, sai ka ringa samun reward. So ba tare da wani jan dogon lokacin ku ba, in kuka lura za ku ga shi wannan Easy Mining app ɗin, ko in ce platform, za ku ga ya yi featuring wani hoto a nan, ga wani yana ta faman wahala yana mining, ga wani a ruwa, ga wani a kwance. So kai sai ka kwatanta kanka da wanda kake hutawa kuma ana yi maka mining, sannan kuma kana getting some information. Akwai abin da masu kallo za su iya so su ji ƙarin haske a ciki. Wannan application ɗin, ko in ce platform ɗin, ya bayar da wasu maganganu waɗanda yana da kyau mu ɗan dube su. A nan sun ce it is a risk free. So sun ce shin yana da wani matsala ne? Sai suka ce no, there is currently no law against mining and or currency trading. Ba wata doka da ta hana a yi mining ko a trading ɗin crypto. Saboda haka software ɗin da duk muka installing muke yi suna ɗauke da wasu matakan tsaro waɗanda za su hana a samu matsala. Sai suka ce to kamar sau nawa ake biyan mutum? Suka ce suna biyan mutum ne a kullum lokacin da ya fara mining daga awa 24. Daga sannan ne kuma za a ringa biyan sa a daidai kan wa'annan awannin da suka kai misalin awanni 24 kenan. Sai suka ce to ya zan yi controlling ɗin process ɗin? Misali, yaya mutum zai ɗauki a matsayin ya kare da kuma ya sarrafa yadda yake samun abinsa? Sai suka ce za ka iya controlling ɗin mining process, ka kunna ko ka kashe. Lokacin da kake so a ci gaba da mining a ci gaba, lokacin da baka so a ci gaba a gashi nan dai. Sai kuma gashi sai wani mai tambaya ce to ma dai menene cloud mining? Cloud mining is a process of cryptocurrency mining utilizing remote data center. Suna amfani da data center da suke nesa da kai. Wannan cloud mining din yana ba wa users dama su mining din Bitcoin ko kuma wasu cryptocurrencies din ba tare da sun sa wata hardware a ɓangaren su ba. Wanda abin da kake buƙata da farko shine zaka zo ka fara creating din account. Account din ba shi da wani wahala, sun da gashi nan, add a Bitcoin with our best mining website. Wannan website din shine wanda zaka zo ka register. In kuka lura a nan gurin da suka ce start mining, so bayan ka buɗe nan zaka ga za su buɗe ma form ɗin da zaka cike information ɗinka da sauran abubuwanka. So that ni already na riga na yi creating. Idan baka yi creating ba, directly zaka zo nan ka yi sign up, wanda a nan ni zan ce zan yi login ne. In ka taɓa nan sai ka shigar da credential, username da password, sai kawai kai login. Za ka samu email ma lokacin da kai sign up wanda za ka yi verifying ɗin abubuwanka. In kuka lura a nan ga inda maganar take. A inda maganar take, in kuka tuna na ce za ku yi leasing ɗin wani portion ne na wannan ɗinku. So wannan abun is relatively cheap, ma'ana yana da sauƙin a fara samun investment da shi.
Kuma kada a manta, na ce wannan ba financial advice ba ne, saboda haka yana da matuƙar amfani ko da an kalli bidiyon nan ana da sha'awar a yi wannan abun, ya zamto an ƙara bincike kuma sannan an san me za a yi. Sannan kuma akwai wani review da kwastomomi suka yi a kai, wanda duk wa'annan da kuke gani sun yi benefiting ne daga cikin wannan abun nasu. Certainly worthy platform to invest. Wannan platform ɗin tana da matuƙar muhimmanci a investing a ciki. Low amount of investment, ɗan ƙaramin kuɗi zaka saka ka investing a ciki. So kun ga wannan shi ya yi yadda da abun nasu, sannan kuma har yana yin review a kansu, wanda a nan in kuka lura ga breakdown ɗin nan, akwai starter, akwai kuma standard, advanced, professional da kuma babban investor kamar manyan kamfanoni kenan. Starter zai fara biyan 0.001 a matsayin farashi, sannan kuma zai dinga renewing ɗinsa, mining ɗin da zai dinga yi zai dinga samun 0.001 a duk wata. So duration na idan mutum ya biya wannan kuɗin zai zo zai kai shekara ɗaya ne wanda zai yi renewing. So a nan kuma bayan shi akwai wani abu da muke so shi ma dai still wanda yake kallon wannan bidiyo ɗin ya ƙara kiyayewa, shine misali, one of the advantage of miners is that you can get your mining investment in less than 10 days. Sannan kuma za ka iya samu nan da kwana 10 bayan ka yi, sannan kuma za ka iya doubling ɗin kuɗinka a cikin kwana 20 masu zuwa. Misali suka ce advanced miner wanda ya saka 0.45 0.45 BTC zai karɓi a bayan kwana 20 0.122 a BTC, wanda kun ga ya ninka akan farashinsa na farko kenan. Yanda za ka yi ka fara, da farko suka ce ka zaɓi plan na guda ɗaya a ƙasa, sannan sai ka taɓa start mining, sai kuma ka shiga kai launching ɗin add Bitcoin to your balance or second unit until one year. Ku duba dai, wannan shine dai a ɗan takaitaccen bayani. To yanzu sai mu tafi a ɓangare na biyu. Wani zai ce yaya za ka yi ka yi deposit ne saboda su sami wannan? A wannan ɓangaren na hannun dama in kuka lura akwai gurin deposit. Lokacin da kai deposit shine za ka zo ka bayan ka yi deposit a wallet ɗinka da take kan wannan cloud ɗin, za kuma ka zo ka shiga plan ɗin farko. To yanzu bari mu buɗe muku ku gani, wanda kun ga wannan sun ba da ma special offer, payment of 0.1 BTC za ka samu 20% extra kenan. Wannan kamar welcome bonus ne za su iya yi wa mutum. Sai suka ce misali in ka sa 0.1 BTC za kuma ka samu 0.12 BTC. Minimum amount ɗin dai shine 0.01. In kana so ka yi Bitcoin, kana da Bitcoin yanzu kana so ka fara, wannan wallet address ɗin su ne suka baka ita, sun maka generated ɗinta. Saboda haka sai kai copying ɗinta bayan ka je wallet ɗin da kake da ita a wani exchanger ko kuma a custodial wallet ɗinka, sai kawai ka danna pay by BTC wallet, inda za su je su yi landing a cikin account ɗinka. Wanda akwai kuma ya za a yi ka cire kuɗin naka, shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayani ne dai wanda ba shi da buƙatar a ce mutane sai an yi musu shi baki ɗaya, domin na san platform ɗin mai sauƙin bibiya ne. Sai kuma mu tafi platform na biyu, inda kamar yadda kuke gano gashi nan wannan Ecos mining wannan ne, suna ma da application. Ku duba ku gani, akwai Android application wanda za ka iya scanning directly ko kuma ka je ka yi downloading ɗin shi bayan ka shiga ta website ɗinsu, ko kuma ka shiga Play Store ko App Store ka yi searching sunan wannan Ecos ɗin. In kai searching za su tambaye ka kai downloading, kuma bayan ka yi downloading za ka iya signing up directly ko kuma za ka ga nan. To yanzu misali, how does cryptocurrency mining works? In ka duba nan, in ka buɗe shi, za su gaya ma ɗan bayani yaya ma mining yake. Globally, cloud mining yana da, it is also use computer technology, ya suke ce masa wannan ASIC farm kenan, misali application specific integrated circuit kenan a turance za su yi amfani da shi. Kuma sai suka ce, "Is mining really important?" Sai suka ce, shin mining yana da amfani? To ayin dai za a ci gaba da amfani da cryptocurrency, wannan tambayar ma bata ma taso ba. Dole mining yana da matuƙar amfani don shi yake riƙe da duniyar cryptocurrency gaba ɗayanta. Sai suka ce, "Why should I start mining with Ecos?" Me yasa zan fara amfani da Ecos domin na mining? So gashi nan sun faɗi ƙarfinsu da suke da shi a nan. Sun ce suna ɗauke da 200 megawatt na electricity wanda yake 247. Sannan kuma za ka samu sauƙi daga biyan VAT, wato haraji kenan, da kuma sauransu. So in kana so ka shiga wannan tsarin, bayan shi ma wannan na investment ɗin, za ku ga suna da wallet. Wallet ɗinsu har da irin type of Mastercard da za ka iya yi bayan ka yi integrating ɗinta akan abubuwanka, wanda kun ga a nan download a wannan ko kuma iOS ko kuma na Android. Ba na son mu shi ma ɓata lokaci a kan shi. So ya kamata nan ma dai mu ɗan duba shi kaɗan, saboda review ne muke yi wanda muna so mu tabbatar da shin wai mining ma da gaske mining ana yin shi ko ba a yin shi. To confirm ana yin mining, kuma shi yake riƙe da duniyar cryptocurrency, kuma kowa yana iya fara mining, yana iya shiga mining, sai dai in baka da na'ura sai ka biyo ta hanyar wa'annan mutane. Kuma suna da backing da dukkanin mutanen da kake tsammani za su yi backing ɗinsu. Ina ganin akwai inda za ka je saboda ka ƙara sanin mahimmancin su. Suna da social media platform: Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma Telegram, wanda za ka samu support, za ka samu dukkanin abubuwan da kake buƙata. In ma kana da wasu tambayoyi, ku duba ga registration number ɗinsu, address ɗinsu, sannan kuma Amania Hasdan Razdan, wata ƙasa ce ma ban san sunanta ba. To amma dai wannan na faɗe shi ne ba don komai ba sai don mutum ya san it is legit. Sannan suna da kuma sauran tsare-tsare kamar haka, wanda za ku ga za ka iya shiga tsari irin na abin da ya shafi decentralized finance, inda ake irin staking da su decentralized autonomous system da ake faɗa. Duk dai ga su nan, wanda shi wannan abu yana da matuƙar kyau. Kuma ga calculator nan ma sun saki, wadda bayan ka riga ka je kana so ka ga shin nawa za ka iya samu. Suka ce to yanzu misali ka ɗau wannan misalin, kana da misali, bara mu rage amount ɗin. Kuka lura za ka iya rage amount ɗin, kuma za ku ga lambobin. Ku duba nan yadda lambobin suke canjawa, wa'innan lambobin. Bara na ƙara ku gani. In na ƙara, kun ga suna canjawa. Alright, to wannan canjawar da suke yi yana dogara ne da amount ɗin da ka sa, sannan kuma da ainihin kwanakin da ka yi kana yi. Kamar misalin wannan wata 45, sai na ce to bara na rage shi. So kun ga na rage shi, kun ga amount ɗin da mutum zai ringa samu yana raguwa, wanda zai ringa nuna maka percentage da zaka samu akan investment. Misali idan ka yi investing ɗin 450 USD dollars a wannan watannin da zaka yi, zaka samu 6.39 terahash per second. Misali tunda mining ne yana magana hash ne, so a cikin wannan watannin zaka sa mai da dala 3,273, wanda investment ne mai matuƙar kyau. Sannan a nan za ka zo ka taɓa buy contract, amma sai fa bayan ka riga da ka yi login in. A nan za ka zo ka iya downloading application ɗinsu. A nan za ka yi sign up. Misali bara mu gwada sign up mu gani. Hanyar sign up ɗin, kuka lura, ba ta da yawa. Ga registration ɗinsu nan. Abin da suka fara tambaya shine step uku ne. Na farko za ka sa email address. Bayan ka saka email address, sai kuma ka danna accept, sannan sai ka je ka yi downloading ɗin Android application ɗinsu. Za ka yi complete na wannan. To sai kuma kamar yadda muke gani, bayan ka yi register da su ECOS, abin da za ka yi landing a ciki shine za ka yi landing a cikin profile ɗinka kamar yadda kowane profile yake. In kuka lura, bayan da farko sun tambaye ni na cike email, sun tura min verification code na saka, sannan sun tambaye ni number waya, na tura musu da number, sun turo min da verification message na saka. Sai kuma bayan na cike wannan information ɗin, sai suka buɗe min dashboard ɗina, wanda kamar yadda na gaya muku sun ce suna da Android application da kuma iPhone application, iOS kenan. Sai kuma ga dashboard da kuma abubuwan kamar yadda kuke gani yanzu. I am a new sign up here, na yi sign up ne yanzu, kuma balance ɗina is zero. Sannan akwai kuma hash rate, inda za ka iya buying hash rate. Za ka ga inda za su kai ka. In ka taɓa za ka ga a halin yanzu ga shi nan hash rate ɗin, kuma za ka iya ragewa, za ka iya ƙarawa, ya danganta da buƙatar ka da kuma abin da kake ganin shine ya fi dacewa da budget ɗinka, wanda na san da yawa daga cikin masu kallon wannan bidiyo ɗin za su iya affording, wanda ina ganin minimum price ɗin is 100 USD, kuma abu ne wanda yake investment ne, long time investment, kuma yana samar da profit.
Up to 332%. Idan baka san calculation na percentage ba, afwan, ba akwai link ɗin, gashi nan yana fitowa a sama, eh, gashi nan. So shine zaka iya koyan yadda zaka yi calculating ɗin percentage increase, percentage decrease da sauransu. A nan zaka iya mining devices, zaka ga wa'anne irin devices zaka haɗa, kamar ka yi integrating da dukkaninsu. Ga chat history nan na earning da sauran dai abubuwa, har da setting ma, wanda kamar yadda muka faɗa a baya zaka iya buɗewa, zaka iya, in kuka lura sun yi verifying email da number waya ɗina, ga password ɗina yanzu. Sannan kuma zan yi subscribing da newsletter. Duk sanda wani abu ya faru, kamar sabon update, za su sanar da ni, inda kawai a nan abin da nake buƙata in ƙara saka musu email ɗina. Alright, 42. Alright, wannan ita ce Gmail ɗin da na yi register da ita. Alright, gashi nan yanzu just ina dannawa za su ce za su ringa tura min da email. Gashi nan na tura musu da request, wato send kenan, su dinga turo min da abubuwa. Alright, promotion code ɗin dai still ba a same shi ba, to amma wannan duk ba matsala ba ce. Sannan akwai yadda za ka yi withdrawal and da sauransu. Misali, a nan za ka zo ka yi adding ɗin wallet ɗinka. Na ba na so na yi saving tukunna. Nan za ka zo ka yi adding ɗin wallet ɗinka. Ku duba ku ga, kamar yadda na gaya muku, ba iya Bitcoin za ka yi mining ba, akwai kala-kalar crypto da za ka iya mining. Za ka je ka kwafi wallet address ɗinka ta kowane platform da kake da shi, sai ka zo ka saka ta a nan, wanda yana da matuƙar muhimmanci. Suna da Telegram group ma. Misali, bara mu ga akwai gurin da za ka zo ka ga Telegram group ɗinsu. Right, in ka zo nan ƙasa ma dai directly ga Telegram, ga YouTube, ga Insta da sauran dukkanin social media platform ɗinsu. So saboda kar abin ya yawa, bara mu shiga ragowar su mining platform ɗin. Kar a manta sai a yi mana like da kuma ragowar information da ake buƙata, kamar yadda ake passing KYC na Pi, gashi nan shi ma yana fitowa a sama. In baka kalla ba, za ka iya dubawa ka kalle shi. To bara mu kuma ci gaba. Cloud mining na uku, wanda yawanci wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Shi wannan za a iya ce masa ma all in all ne application, wanda yana da abubuwa da dama. In kuka lura, akwai wani sabon ma update. In kuka lura, wannan jan alama ɗin ƙararrawa ce wadda take nuna cewa wani sabon update ne. Crypto Bitcoin mining sabon update ne a wannan platform ɗin. Sannan unlock staking shi ma sabon update ne. Sannan kuma referral program shi ma sabon update ne, wanda bara mu fara shiga cikin application ɗin mu gani. StormGain, the most complete platform to invest crypto. Wannan platform ɗin ne ta yi completing ɗin duk wani abu da kake so a duniyar crypto, wanda zaka shiga kai exchanging, kai trading, kai koyi ma yanda zaka yi trading, ka koyi abubuwa da suka shafi crypto da kawai taɓawa da hannunka. A nan ka ce start now, zaka je kai register da su ne. In ka ce nan kuma download, zaka shiga download content ɗinsu, inda ga ragowar product ɗinsu nan da suke da su. Suna da exchanges wanda za ka iya swapping da sauran abubuwa. Sannan platform ɗin da suke iya supporting ɗinsu, akwai desktop, akwai Apple, akwai Play, ya take da suna, Google Store, Play Store kenan, da kuma dukkanin abubuwan da suka wannan. So bara mu je can ƙarshe, inda mostly a nan ne mutane suke ganin abubuwan da suka fi buƙata saboda tsare kansu da samun matsala, wanda suna da community kamar yadda kuke gani. Akwai resources, akwai contact, ga number waya, ga partnership, ga careers da kuma sauran al'amura. Kamar yadda kuka sani, ita number waya kamar identity ne na duk wanda kuka sani, kuma da duk wani wanda za ka yi mu'amala da shi wanda ba zai iya ɓoyen maka ba. Kowa ya san yadda ake ta ƙoƙari gurin a samar da sanity a cikin harkar cryptocurrency. To shi ma duk magana ce ta downloading application, sannan kuma ka yi signing in, sai kuma ka fara sanin inda aka shiga. To bara mu ga akwai maganar da muke, ita ce wato yadda ake yin mining. Ku duba wani abu da zai gaya maka cewa Trustpilot an sun samu review 4.3, wanda a cikin mutanen da suka yi reviewing mutum 17,772 ne suka yi reviewing, wanda suka samu positive feedback. Ya kusa cikewa a matsayin trusted application. Kuma daman dukkanin ma yawanci irin rating da ake baya huce 4.3 yawanci. So yanzu bara mu je kan inda za ka shiga ka ga product na mining ɗinsu. Yana nan ƙasa. Misali, a nan inda nake dubawa, kun ga Earn free Bitcoin daily. So kun ga a nan sun ce no battery or CPU drainage, ba za ka sha battery ba, ba za ka ƙona CPU ɗinka ba, ba wani risk a cikin shi. So in kana so yanzu sai ka zo sai ka shiga learn more saboda mu ga yaya tsarin nasu mining ɗin yake a saɓanin ragowar. To a yanzu tunda muna cikin wannan ɓangaren Bitcoin cloud mining, mine your first crypto in 4 hours. Ok, a cikin awa 4 za ka samu crypto ɗinka. Aha, za ka iya mining ɗin up to 0.031 h Bitcoin. Za ka iya samun wannan amount ɗin na Bitcoin a kowace rana. Man, so sai suka ce use free Bitcoin cloud mining feature in our app to make more profit. So a cikin app ɗinsu za ka iya amfani da shi. A nan in kuka lura ga yadda rate ɗin nan yake, akwai standard, akwai gold, akwai platinum, diamond, VIP, VIP2 and VIP3. In kuka lura ga alamar diga nan ana mining, wanda a yanzu in kuka lura da kyau trading volume ɗin ba a yi specifying ba saboda bana cikin tsarin a yanzu haka. Sai kuma daily income gashi nan 0.00096, sai kuma weekly income gashi, sai kuma 30 days income, wanda yana da kyau duk mai kallon wannan bidiyo ɗin ya saurara da kyau kuma ya bambance akwai waɗanda yake free, akwai waɗanda yake ba free ba, kuma da akwai legit, akwai waɗanda ba legit ba. Duk dai magana ita ce, still fa akwai inda mutum zai je ya ringa samun free information da free Bitcoin, cryptocurrency da ilimi dukkaninsu akan internet. Saboda kamar dalilin ma da yasa muke yin wannan bidiyo ɗin kenan. Saboda haka idan ka zo har nan kuma ka amfana da wannan bidiyo, muna so kai mana subscribing domin mu ci gaba da bincike mu ƙara samun abubuwa. So now zan shiga mu ga akwai download na Play Store, App Store, Google Store. So su ma in ka shiga za ka iya downloading ɗinsu. So da za ka yi kuma shi register ta shi StormGain kenan. Kamar yadda kuke gani, shi StormGain yana so ya fara verifying saboda ku ga yadda na yi. Da farko kawai za ka zo nan ka ce start mining. In ka taɓa za su ce suna buƙatar email ɗinka, wanda kamar as usual yadda zan sa musu tawa email ɗin wadda za su tura da verification saboda ku ga yadda abin yake. Aha, gmail.com. Ita ma wannan same email da ita na yi amfani wajen in buɗe wannan StormGain platform ɗin, wanda account ne na buɗe shi. Bara na duba da kyau saboda kar na tura musu kuskure. Alright, 4272@gmail.com ya yi daidai. So sai kuma yanzu in sa number wayar da nake buɗe platforms da yawa da ita mostly wannan bara na ga zan tuno, yes, na tuno ta. Alright, yana da kyau ya zama number da zaka iya saka ta a layi. Eh, zaka iya saka ta a layi. Alright, so sai password da zan yi creating. Sun ce na zaɓi strong password. Idan kana da application da kake iya saving password ko kuma kana da cloud manager password, zan iya sakawa. Misali bana buƙata, in kuka lura tunda na riga ne activating ɗin shi, zan yi amfani da wata strong password, amma anan kun ga ta bani zaɓi. So amma saboda security, tunda akwai wanda yake kallon password ɗin a yanzu haka kuma ya ga number waya, ya ga Gmail, so kusan zai samu access da password ɗin. So in ka kwafa ma dai, ni na canja wanda zan saka ta wadda ba za a gani ba. Amma ina suggesting duk sanda zaka sa password, idan aka baka option, ka zaɓi strong password, saboda strong password tana da matuƙar muhimmanci. So yanzu na riga na saka ta. Promo code baka da buƙatar ka sa promo code, sai wa'annan zaka cike term of use, ga su nan duk ka yi confirming. I confirm that I am not a USA citizen, bana cikin ƙasar America, wanda kowa ya sani, ina gani kuna ganin address ɗin ma yanzu. So gashi nan yanzu na riga da, ok, sun ce wannan Gmail ɗin is already taken. That means na riga na buɗe wannan account ɗin da shi. So yanzu kawai na nuna muku yadda za ka buɗe account ne, kuma za su tura da verification code, sai ka je ka yi receiving, ka dawo kuma ka ƙarasa registration ɗin. Ba na buƙatar. Akwai na ƙarshe, last but not the least, wanda shi wannan za a iya cewa ma cat ne. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, akwai browser ɗin da ta daɗe, kuma a yanzu haka ina ji in ka je Play Store za ka ga akwai buƙatar da sai ka biya wasu 'yan canji kafin ka fara mining. So yanzu ina cikinta already, ina mining da ita, wanda Bitcoin nake mining da ita. Sai kuma in kuka lura za ku ga dashboard ɗinta.
Gashi nan irin adadin Bitcoin da mutum zai dinga mining. Kuma sannan akwai community da akwai support, akwai yanda za ka je ka ƙara adadin yawan Bitcoin da kake samu a kullum ta hanyar biyan wasu 'yan kuɗi, sakamakon mutane suna ƙara yawa, Bitcoin yana ƙara yawa. In kuka lura yanzu mining session ɗina is on. Sannan kuma akwai yanda zan yi in yi boosting, wanda in na shiga na yi boosting za ku gani. Yanzu haka ina level 1 ne, kuma har yanzu ba a gama synchronizing ba. Za ka iya mining NFT a kanta. So yanzu na so zan iya yin boosting ɗin shi ainihin mining session ɗina. Kamar yadda kuke gani, zai buɗe min window kamar haka. Za su ce zan iya activating
rate ɗina yadda yake hawa yana sauka, 176 hash rate per second. Kuma kamar yadda na gaya muku, idan ina da hali ko ina buƙata, zan iya adding in ƙara akan yadda nake yi. Wannan shine balance ɗin da yake incrementing. Yanzu za ku ringa ganin yadda yake hawa yana sauka sakamakon network action da ake samu. Kuma za ku ƙara fuskantar wani abu guda ɗaya kan wannan yanda yake fluctuating. Kun ga yana hawa 182, kuma zai iya dawowa 170 something da dai sauransu. Wannan duka dai hanya ce, amma kuma ita wannan browser ɗin siyar da ita ake yi. A lokacin da na siye ta, tabbas ba shi da yawa kuɗin, kuma a yanzu haka kusan ana sai da ita getting to 2000 ko kuma sama da haka. Idan kana da Play Store ko kuma Google Pay, za ka iya siya daga Android application da yake kan Play Store da kuma dai sauran hanyoyin da ake yi. Wannan dai shine dai ɗan review ɗin da za ka iya ɗan fuskantar wani abu, tun da dama bidiyo ɗin saboda a ɗan ɗora mutane a hanya ne, kuma insha Allahu ana ɗorawa. So yanzu kawai za ka ci gaba da searching ɗinka, da abin da za ka yi, za ka bar shi akan, za ka bar dashboard ɗinka a buɗe, ka buɗe sabon tab. Kana da leisure time da za ka kalli labarai, ka karanta jaridu, ka yi duk abin da kake buƙata, hatta da kallo ma duk za ka iya yi. Gashi nan ɗan ƙarin bayani da sauransu, har a devices. Yanzu misalin ka riga ka sayi copy ɗaya saboda desktop ɗinka, so za ka iya kuma yin downloading ɗin wata daga Play Store ko App Store, ya take da suna iOS, sai kuma ka haɗa ta da wannan desktop ɗin, so that in kana da waya ma za ka dinga yin continuous abubuwa. In kana tare da waya za ka buɗe, in baka tare da waya za ka buɗe kwamfuta. So wannan dai ita ce ɗan ƙaramin review ɗin da zan yi akan ita wannan CryptoTab Browser ɗin. Tana da kyau, kuma kamar yadda kuke gani mutane suna ta yin rijista da ita. Akwai social media da su Discord da sauran abubuwa dai. Wannan shine abubuwan da za mu tattauna dai dangane da ita. Abubuwa da muka tattauna a wannan bidiyo ɗin da ma wasu sauran bayanai, zan bar link a cikin wannan video description ɗin. Saboda haka sai mutane su bi, kowa ya ƙara ganin abubuwan da suke kai. Saboda haka muna godiya, Allah ya ba mu alheri, sai wani lokacin.